Mai albarka.
To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Tarƙashi ana wata ga wata bisa yadda aka kwanto wa A Zango ruwa a safiyar yau. Ko mene ne dalilin da ya sa aka sa Adam A Zango a kwanakin nan a gaba? Tarƙashi. Ko da yake Bahaushe ya ce halin mutum jarinsa. Wannan dalilin ne ya sa Adam A Zango yake cewa shi tun da yake a duniya bai taɓa ganin yadda aka sako shi a gaba ba irin wannan lokaci. Daga wannan laifin nasa sai a bankaɗa wannan laifin nasa, kuma sai a ce wannan laifin shi ma nasa ne. To mai saurare, ku tsaya ku ji yadda abubuwan da suka faru da Adam A Zango, kuma bisa yadda sabuwar matar Adam A Zango ta yi wa Adam A Zango kaca-kaca, har wata masaniya kuma ta mai da martani akan halayyar tasa. Idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Ya ƙaryata Jamila Watko Baba Haidar bisa yadda ta buɗe masa aiki, ta masa aiki cikin nutsuwa. Hakan ne yasa ake cewa tabbas duk abin da za ta yi sai ta iya wata, saboda wannan abin ba zai hana shi ya samu abin da yake so ba. Kuma Jamila ta fito ta faɗa masa, ta ce in dai sharri ne ko kuma ƙarya ta masa, ya fito ya faɗa wa duniya ya ce sharri ta masa. Sabuwar matar Adam A Zango, wato ko amaryar tasa da ya aura wacce ake yunƙurin sakin nata, ita ma ta warware zare da abawa bisa yadda ta fara faɗar halayen nasa. Hakan ne isa yi mata togaciya, ya ce idan bata shiru da bakinta ba, to fa abin zai zamto a bakin aurenta. Sai take cewa ita dama gaskiya ɗaci ce ita, kuma ta ce dole sai ta faɗa masa, ko yadda ko ka yadda ko me zai mata sai ta faɗa. Wannan dalilin ne isa Ali Nuhu ya ba da go ahead, kuma yake ganin gaskiya sallamar Adam A Zango a masana'antar industry ya tabbata dole. Bisa yadda yake babban jarumi, babu abin da yake banda irin waɗannan ɗabi'u da irin wannan halayen. Wannan dalilin ne isa Ali Nuhu ya ce gaskiya barinsa a Kano kawai lokaci ya yi. Hakan ne isa ya ɗora hannunsa yake neman afuwa kuma yake neman gafara ga shugaba King of the Kano, wato Ali Nuhu, yake cewa wannan abun da ya yi shi bisa kuskure, wannan abun da ya yi ba zai sake ba. Ya ce wannan abun sai ya zama tamkar tarihi. Ya ce ya ɗauki wannan abun kamar tarihi ne, amma ya ce in dai shi Zangon ne da aka san shi Zango, ya ce ba zai ƙara irin wannan halayyar ba. Wannan dalilin ne isa Ali Nuhu ya fito ya gaya masa. Ya ce masa to shi kenan, tun da ka ce ka ɗauki laifin kuma ka tabbatar da ka aikata ba daidai ba, ya ce to duk ran da ka ƙara irin wannan, ka ƙara aure ka saki su irin waɗannan kama da su zawarawa, to fa za mu rufar da kai a gaban alƙali saboda ka girbi abin da ka shuka, saboda wannan ba halayya ba ce, wannan ba rayuwa ba ce. Hakan ne ya sa Adam A Zango ya ce tabbas akwai abin da ya sa yake hakan kuma da maƙasudin da ya sa yake hakan, amma mutane ba za su gane ba. Amma tun da ya ce Ali Nuhu ya same shi ya masa wannan magana, ya ce gashi zai gaya mai gaskiyar dalilin da ya sa yake da auri saki. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Adam A Zango bisa yadda Ali Nuhu ya masa tambaya dalla-dalla. Wannan dalilin ne isa mutane suka yi mamaki bisa yadda ya faɗa wa Ali Nuhu gaskiyar abin da yake faruwa. Can a kwanakin baya Zango ya ƙi faɗin gaskiya, ya faɗi son kansa, amma yanzu gaskiya ta fito daga bakinsa kuma ya faɗa wa Ali Nuhu bisa yadda abubuwan da yake faruwa. Mutanen da suka je kuma mutanen da suka kalla, abin ya ɗaure musu kai, kuma sannan abin ya ba su mamaki bisa yadda yake masa bayani salin alin, babu wani taurin kai kuma babu wani ɓata lokaci. Wannan dalilin ne isa ta fasa tafiya gidan nasu, amma da ta ce zamanta da shi ya ƙare kuma ya yanke, kuma ta ce inda ta tafi gida, ta ce da ba za ta ƙara dawowa gidansa da sunan matarsa ba. Amma wannan abun da Ali Nuhu ya faɗa masa ya kawo maslaha, sannan kuma ya kawo jituwa da sabuwar amaryar ta Zango. Wannan dalilin ne ya sa mutane suka yi farin ciki da abin da Ali Nuhu.